Duk kotunanmu da suka cika da kisa-kisai na aure, ba wai ba su yi soyayya ba ne, sun yi soyayya. Matsalar soyayyar ita kaɗai dama ta kasa a gina aure a kanta. Ita soyayya duk inda ka ganta tana bin bayan kyawawan ɗabi'u. Duk inda ka ganta, daga inda ta leƙa ba kyawawan ɗabi'u, tafiyar ta take. Ai baba so in tana so, so shi kadai bayi riƙe ta. Shi yasa saboda yanzu yadda muka rakkaza muka nace akan soyayya, akan sa ake gina aure, har ta kai ma mun sallama. Shi ma uba in kawai ta ce tana so, kawai zai aurar da ita ma wadda ta ce tana so, ko da kuma ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne. Inda yau uba, mun gani su kyawawan ɗabi'u, duk yadda mutum bai maka ba, insha Allahu in yana da halaye masu kyau, sannu sannu sai ka so shi. Duk yadda kuma kake son mutum, in halayensa ba su da kyau, dole soyayyar ta tafi. To matsalar shine idan aka yi soyayyar ta yi zafi, aka je aka shiga gidan, to sai a fara samun matsala. To matsalar da aka samu da su masu auren da su matan da ake auren, sai suka gagara gane ina ne matsalar take. To inda matsalar take, ita soyayya ba ta cin gashin kanta. Duk inda kaga soyayya 'yan rakiya ce. Duk inda kaga soyayya 'yan rakiya ce. Duk wa'annan da ka gansu a kotu suna shari'a a kashe auren, a kashe auren, su ma sun yi soyayya. Idan ka kalli hoton aure da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata, yana maimaita magana ne akan addini da kyawawan ɗabi'u. Addini da kyawawan ɗabi'u. Soyayya kan dama ai rukuni ne, in ba soyayya ai ba zai yi ai aure ba. Addinin Musulunci ya haramta auren dole, ba kyau auren dole. To amma ita kuma soyayya ta kasa ita kaɗai ta riƙe aure. Soyayya ta kasa.